Matan da suke kashe mazajensu kuma gwamnati tana yafe musu, ba a bari a ɗau doka a kansu in ya tabbata sun kashe mazajen. Saboda me? Za su yi ta ɗaukan doka ne a hannunsu su yi ta kashe mutane. Kuma mu a Najeriya mun saba kuma mun samu tarihi da yawa mazajen da matansu suka kashe su kuma ba abin da aka yi. Da yawa mazajen da haka kurin matansu suka kashe su. Ina ce haka kurin, ina nufin laifin da bai kai ya kawo ba. Babu dalilin da mutum dan ya aure ki saboda kishi ko wani abu ki kashe shi. To kaga gwamnati ya kamata ta sake review. Ya kamata masu doka su sake doka akan irin waɗannan abubuwan. Saboda gaskiya ba zai kawo zaman lafiya ba. Zai daɗa jefa mu cikin bala'i ne da tashin hankali, kuma babu wata riba a ciki. Gwamnati ba za ta ƙaru da komai ba don ta taimaki maɓarnaci ya ci gaba da ɓarna. Yanzu duka wannan abin yaushe aka yi shi? Duba wata fatawa da aka yi kuma ta aikata. Abu na huɗu, duk matar da ta buɗe baki ta ce idan kai aure za ta kashe ka, ni a babin shawara ina ga maka ɗauki takarda ka rubuta mata saki kurin ka sallame ta. Kurin. A'a hajiya, ai ba sai kin kashe ni ba. Ka ce hajiya ba sai an zo ba. Allah baki haƙuri, Allah baki haƙuri, tattara kayanki ki tafi gidan iyayenki. Ba sai da auren za ta kashe ka ba? In 'ya'ya 100 take da shi, rubuta mata takarda ka sallame ta. Baka saba wa Allah ba, baka saba wa al'ada ba, baka yi komai ba na laifi. Me dalili? Ta ce za ta kashe ni. ‘Ya'ya fa Allah zai kula da su, ka ɗauka ta mutu ne. Ba shi kenan ba? Ka sallame ta. Idan ko bai zai iya haka ba, to ya haƙura da auren.
Shikenan.
Tunda kana mata soyayyen da ta yi maka da'awa kuma ta gaya maka, ta kafa maka hujja in ka ƙara aure za ta kashe ka. To kuma kana da soyayyar da zaka ci gaba da riƙe ta haka, to don me zaka yi auren? Sai ka haƙura da auren, tunda soyayyanta ya fi ranka.